Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 26 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Saki ta ja ta ce, "Sai ka zo ka shake ni ka kai ni gidan Aibi ɗin. Mara kunya kawai." Sai kuma ta sake sakin kuka ta ce, "Wai shikenan da gaske ake baƙin ciki ake da Juret a gidan nan? To ai bari baba ya zo sai kun gaya min meye ya kashe muku wanda ko a idan ku ba ku fara sanya shi ba amma kuke mai haka." Hannu mama ta ware za ta kai mata duka, da sauri ta ankare da shafawa da gudu ta faɗa ɗaki ta danna ƙofar ki, domin ta san dukan kuwa ba daɗi zai mata ba. Kai wannan yarinya, wannan yarinya, Allah ya sa dai ta faɗa hannu na gari. Wallahi irin wannan tsoro yake bani. Kin san shekarun baya Safiya haka aka yi yar maƙotanmu nan. Wani ya zo neman ta kamar abin arziki, aka kashe dukiya mai yawa. Kamar hauka, daga ƙarshe ashe ɗan yankan kai ne. Allah dai ya sa tana da sauran kwana a gaba. To ni shine nake jiye wa 'yar banzan yarinyar nan kada kwaɗayinta ya kai ta ya baro ta, ta faɗa mugun hannu. Cikin tausaya mama ta ce, "Kai haba haba, na Allah Masauda, ki daina wannan tunanin. Kuma ma da maganar ne ta dace mu bi mu ɗan samu babansu. Ya ce Alhaji Abiyar Barmai sanannen mutum ne sosai, musamman ƙasashen Larabawan nan. Saboda haka idan za mu yi aiki da hankali, wannan duk ba wani abu ba ne gare su. Na Allah daga yau mu manta da wannan tunani, mu yi abin cikin farin ciki. Mu zama masu yi mata fatan alkhairi. Insha Allah addu'a mu tana tare da ita duk inda take. Ba mu da wani abin da za mu yi mata sama da addu'a." Yanzu kam sai ta ɗan samu nutsuwa game da wannan bayanin da mama ta yi mata. Ɗan murmushi ta saki kaɗan ta ce, "To Safiya, Allah ya sa mu dace." Kowa ya ce amin. Arman ya ce, "To sai kowa ya je ya yi haramar yin sallah. Mama ta riga ta yi magana. Allah dai ya kiyaye mun ku, ya ƙara muku lafiya da nisan kwana mai albarka." Dariya mama ta ce, "Amin Arman ɗina." Kowa ya miƙe zuwa yin alwalan magariba. Ummi ce ta fara yin alwala ta shige ɗaki, mama da ke alwala yanzu ta kalli Ummi tana girgiza kai. Wallahi ita har a ranta tana jin tausayin Masauda game da wannan yarinyar. Ita ba ta taɓa gane abin da ake so a fahimtar da ita. To amma ya za a yi, sai dai a bi ta da addu'a. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Su masu abu da suka ji ba su wanda ba, domin sun san wane ne Abiyad Barmai. Wai yaushe angon nan zai zo mu gan shi ne? Wai yaushe angon naki zai zo ne ha? To yau ga Juret a gaban ku, zaune a gaban ku. Dina, Hayam, ga masoyi na Juret. Neha ce ke faɗin wannan magana cike da alfahari bayan ta yi nasarar gayyato shi zuwa gidan bayan sallar Isha. Farin ciki ta ke sosai game da zuwan masoyin nata. Murmushi Hayam ta ce, "Ni ce zan ce miki haka, na ji daɗi da ganinsa." Kallon shi ta ce, "Mun ji daɗi da ganin ka Juret. Dama na kosa an ga wannan Juret ɗin wanda ya sace zuciyar 'yar uwata. Allah ya sanya alkhairi ya nuna mana wannan auren lafiya." Tunda ta fara magana yake kallon bakinta. Wow, abin da yake furta kenan a cikin ranshi. Yana yaba kyawun fuskarta da zazzakan muryarta a cikin ranshi. Wani ya ka kura mata ido haka baka ce komai ba? Da sauri ya dawo daga hankalin shi, ya ɗan yi tsaki ya ce, "Wallahi na shagala da kallon ta babe. Wai ku dama haka kuke da kyau, gabaki ɗayan ku haka gidanku suke?" Da sauri Hayam ta kalli Dina, ita ma Dina ta kalle ta. Amma ita ne a wani murmushi ta saki tare da gyara zamanta. Tana kallon ta ce, "Ai Hayam wutar kyau kenan. Mu duk gidanmu haka muke, alhamdulillah. Kyau a kai shi daidai gwargwado." Gada kanshi ya ce, "Gaskiya na ga alama." Ita ma Dina ji ta ta sauku da irin kallon da yake musu. Ta ja tsaki, "Wallahi ina jin bana jin daɗi a jikina. Malam Jirat, sai mun haɗu ranar biki. Allah ya sanya alkhairi." Miƙewa ta ta wuce, ita ma Hayam sai ta bi bayanta tana ce mishi sai sun sake haɗuwa. Suna fita Dina cikin ɓacin rai ta ja tsaki. "Wajen Allah ina ne ta samu wannan gaulan? Jiyan da yake kallon mu kamar wani maye. Wai shi bai san cewa ni mata aure bace ne? Ko bai gani da ciki ba ne? Da zai tsare mu da kallon ƙurilla haka, wai har da cewa kina da mugun kyau. Dan Allah ji magana ta zallar rashin kunya." Murmushi Hayam ta ce, "Ke mutuniyata, dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Yanzu mun fito ba shikenan ba, sai ya ta kallon masoyiyarsa. Idan yana iya cewa idan yana iya ma ya cinye ta. Mu dai mun yi namu iya gaisawa ne kuma mun yi. Ita kuwa ne a cikin damuwa ta kalli Zuwa ta ce, "Allah sarki yar uwata. Wallahi wani idan na gaya maka halin da ta shiga a baya sai ka tausaya mata." Yanzu kam daidaita kanshi da kyau yana fuskantar ta ya ce, "Me ya same ta ne?" Ba ɓata lokaci take kora mishi bayani. Daga ƙarshe ta ce, "Dan Allah wani so nake ka samo mata wani shegen kamar kai mai mahaukacin kuɗi. So nake ta yi wa Nasir wulaƙanci na ƙarshe, matsiyaci kawai." Murmushi yana gyaɗa kai ya ce, "Kin samu baby. Hayam za ta samu wanda ya dace da ita. Za ta yi wa Nasir nisan da ko inuwarta ba zai iya kamawa ba." Hira suka yi sosai suna jin daɗi, musamman Neha. Yau tana jin ta a sama, wai yau ita ce da wanda za ta aura a falon Abba kamar kowa. Wannan ita ce ranar da ba za ta manta ba. Bayan sun yi hira sun gama, har gida ta kai suka gaisa da su mama, sannan ya tafi. Mimi ce a kicin tana ta faman haɗa breakfast, wanda wannan umarnin Mayan ne. Gabaki ɗaya ranta a cunkushe yake, duniyar nan ta yi wa Mimi kunci domin jinta take kamar a prison. Wai yanzu gidan nan kowane aiki sai a ce a kanta yake, ga masu aiki zaune a banza, wai sai dai a ciyar da su. Bata san cewar kuka take ba sai da ta ji Umma ta ce, "Mimi, sakarci me kike yi haka har yanzu baki gama aikin ba?" Da ƙarfi ta saki wani wawan kuka ta ce, "Wai dan Allah Umma, laifin me na yi da na cancanci wannan hukuncin haka? Umma, ni fa ba yar aiki ba ce, ni yar gidan nan ce, yar gidan Ibrahim Baita ce." Durƙushewa ta a wurin tana ta rusa kuka. Girgiza kai Umma ta ce, "Dan kina yar gidan Ibrahim Baita shikenan ba za ki yi aikin gida ba? Ni wallahi yanzu kullum sai bulbula wa Mayan albarka nake, domin ta sanadiyar wannan matakin da ya ɗauka a kanki ya sa kin canza sosai. Sha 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 kawai. Idan kin gama kukan naki, ki kawo wa Ibrahim Baita breakfast, yana so zai fita, yar gidan Ibrahim Baita." Tsananta kukan da ta cikin hargagi ta ce, "Wallahi na rantse da Allah ba zan taɓa gafarta wa yaya Mayan ba. Mugu azzalumi kawai, ko ba za a yi din ba." Dawowa kicin ɗin Umma ta yi ta ce, "Ba za ki ba kika ce? To bari na kira sai na sanar mushi." Miƙewa ta da sauri ta nufi gun aikin tare da share hawaye tana kunkuni ƙasa-ƙasa. Dariya Umma take sanyi sai kuma ta gimtse ta fita waje ta bar ta a kicin ɗin. Haka rayuwa ta ci gaba da yi musu tafiya. Bayan sallah babba da sati 3 aka narko lefen Hajiya Neha mai ban mamaki, wanda duk group ɗinsu kaf na makaranta babu wacce aka taɓa yi wa irin shi, duk da takamar kuɗinsu kuwa. A yanzu Neha bubbudawa take sosai a gida, wai ta za ta auri mai kuɗin gaske. Nasu kuɗin duk na wasa ne. Dina kuwa ta haifi ‘yarta Hafsa, suna kiranta Hanan. A ranar jajiberin sallah babba, wanda daga Ummi sai Mami da Sahayam suka samu zuwa. Sauran kuwa Abba ya ce su yi haƙuri tunda an kusa auren su Neha. Idan ta zo za su ga ‘yar tasu, tunda Goggo ta hana su zuwa yanzu. Ta ce sai bikin, ita ce za ta kula da ita. Misalin ƙarfe 5 da mintuna, Junaid ya ajiye siget ɗin farko na shiga cikin gidan. Hayam Yasira da kuma ita ne haɗin. Fitowa suka yi su biyu, yayin da ita kuma ta yunkura za ta fito ya saurin riƙe hannunta. Muryar shi can ƙasa ƙasa ya ce, "Baby, ina kuma zaki je ba mu yi sallama ba?" Hannu ya saka ya rufe ƙofar motar. Yana murmushi. Wani iri ta ji tare da kwaɓe fuska ta ce, "Honey, tun safe fa muke tare da kai, yanzu kuma wace sallama za mu yi?" Bata fuska ya ce, "Ni wallahi matsala ta da ke kenan. Wai kina kiran wata bakauyiya alhalin ke ce bakauyiya. Tunda ko irin common ɗan kiss ɗin nan ma baki iya ba. Yanzu fa ni naki ne, ke kuma tawa ce." Girgiza kai ta ce, "Honey, ka fi kowa sanin ba ɗaura mana aure ba. Ya kamata mu yi haƙuri, saura kaɗan." Wani mugun ɓata rai har sai da ya sa gaban ta faɗuwa. Jin haushi ya ce, "Ai shi kenan, sai ki ta hana min haƙƙi na ɗin, me ya rage tsakanina da ke? An kawo sadaki, ɗaurawa kawai ya rage. Kuma wannan duk laifin iyayenki ne, domin ni abin da aka buƙata na gama, abin da aka buƙata na gama nawa, saura ku. Ranar da na kawo miki lefe har cewa ne dan Allah ki dan yi min kiss, amma kika ki yi. Amma shikenan, yau ma din ba za ki yi min ba, duk wahalar nan da kika saka ni ta sayawa ƙawayenki anko. Ni wallahi wani lokacin sai in yi ta tunanin wai anya ko kina so na?
Gashi kin ce har Dubai kike so a kai wa Aisha kati domin a saya miki girma. Kenan ni kaɗai ne dan wahala ko? Duk wannan wahalar common ɗan kiss ɗin nan ma ba za a iya yi min shi ba ko? Rantsa idonta ta da ƙarfi tana cije baki. Hakan ya sa shi dakatawa da maganar. Yana kallon ta inda take yi. Rantsa idonta ta da ƙarfi ta mishi yanda yake so ɗin, amma har ta gama idanuwanta a rufe suke. Gabaki ɗaya ta gama kashe mishi jiki. Neha shegen taurin kai ne da ita. Duk yanda ya so ya mata wayo ta bada haɗin kai, amma ta ƙi. Cikin murya kasa kasa ya ce, "Na gode baby, I love you. Amma fa yau kwata-kwata kin sa na ji wani iri. Kuma kin yi kyau, shigar nan taki ta miki kyau. Tun a wajen hotunan da muke ke kaɗai nake ta kallo." Ɗagowa ce ta kalle shi cike da kunya. Ta ce, "Ni dai zan tafi please. Saboda su Hayam suna waje fa suna jira na honi. Ni wallahi har na ma manta da su," ya faɗa. Buɗe mata ƙofar ya tafi ce ba dan ya so ba. Ismawa yake a ran shi, wallahi idan ya kama wannan yarinya tabbas ba zai raga mata ba. Ita kuma kirjinta bala'in bugawa yake, addu'a take Allah ya sa Hayam bata ganta ba lokacin da take yi mishi abin da ya umarce ta. Tana fitowa Hayam ta maka mata ta ce, "Wai malama, me haka ne duk? Wani ɗaya da kuka yi bai ishe ku ba sai kun tsayar da mutane. Yanzu in na tafi kuma ki ce na yi miki rashin mutunci. In miki magana kuma ki ce ba kya son haka." A yatsuna Yasira ta ce, "A'a fa Hayam, ni ban ga laifin Neha ba. Wallahi ta tsaya har ta gama sallamar mijinta tukunna, miya a ciki?" Gyaɗa kai Hayam ta ce, "Ba shakka." Ita dai Neha ba ta ce komai ba sai ma murmushi da take tana waskewa. Daga nan ya fito ya buɗe musu boot ɗin motar suka ɗauki ledojinsu, shi kuma ya ja motar shi ya bata wuta tare da ɗagowa Neha gira yana yi mata wani bye bye. Cikin tsananin jin haushi Hayam ta ce, "Tur da irin wannan fitsarar wallahi. Wai ki har gani kike kin burge. Wallahi wallahi da na san irin wannan iskancin za ku yi, ni san ba zan bi ku ba. Wai free wedding pictures. Hauka ne abun? Za ki kama wani makalkale shi kina haɗa baki da shi, shi kuma yana wani cakume ki, sai ka ce an ɗaura muku aure. Wallahi ko auren nan aka yi, wannan gabar bainar jama'a da aka yi sai ya kwashe albarka auren wannan. Ai rashin kunya ce a gabar bainar jama'a ku riƙa wannan abin." Cikin hargowa ita ma ne ta taso Hayam ta ce, "Ya ishe ki, kin ji? Me ruwanki a ciki? Naki ki raka ni kuma kin raka ni sai me? Auren mu da jirar saura kwana 11, to me ya rage?" Sai kuma ta ja ta tsaya tare da ƙure ta da ido ta ce, Kina bakin ciki ko Hayam? Ni na san kina matuƙar hasada, amma ni ba zan yi miki haka ba. Zan tabbatar miki da cewar ni ba na hasadar ki, domin na ce wa Honi ya samo miki miji cikin manyan abokan hulɗarsa, ko Allah zai sa a dace." Jikin Hayam har rawa yake akan masifa, cike da karaji ta ce, "Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ni da tsarewarsa. Ni miji wallahi in dai irin Jurat ne a kai kasuwa bana so. Kuma da kike cewa wai kin ce ya samo min miji, to an gaya miki cewar kwante ne ko me? Ni wallahi na san bawa baya taɓa wucewa rabonsa. In dai rabo na ya rantse to tabbas babu makawa zan yi. Kwante na nawa Hayam? Gashi za a watse a barki idan baki yi aniya ba, kina ji kina gani." Wasu hawaye ta ji sun gangaro mata masu zafi, ba ta san da ta watsar da ledojin hannunta ba. Ta daki kirjinta ta ce, "Ni ce yau kike cewa wai na yi kwantai?" A hankali Yasira ta zare earpiece ɗin da ke kunnenta tare da taɓe baki ta ce, "A'a to, ko ma me aike kika ja? Me na yin magana akan abin da babu ruwanki a ciki? Kuma ai gaskiya ta faɗa, babban taimako ne fa za a yi miki." Tsawa Hayam ta buga mata ta ce, "Ke kuma malama babu ruwanki da abin da ya shafe mu. Kin gane? Please ki kama kanki. Ina ɗan ganin mutuncin ku kaɗan domin ke ƙawarta ce kuma a gidanmu kika same ni." Tana kaiwa nan ta juya da sauri ta shige gida, ta bar su nan tsaitsaye. Ni a ranta ta ɗan ji babu daɗi, amma ba sosai ba. Hannu Yasira ta ɗora kan kafaɗar ta ce, "Da Allah kawai ki manta. Wallahi tsananin baƙin ciki ne, ai ni na daɗe da sanin haka. Hayan baƙin ciki take yi." Girgiza kai ne ta yi ta ce, "Ko kaɗan ba haka ba ne, kawai dai na ba ta haushi ne akan yadda muka ɗauki hotunan nan. Ai na san Hayam kamar me, insha Allah zuwa dare kamun mu shiga bacci na san za ta sauko. Mu tafi kawai. Su Janam za su zo su kwashe sauran kayan." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
An.